A kwanan baya ne wasu ƙwararrun likitocin ƙasar suka raba wasu tagwaye da aka haifa a haɗe. Wannan wata babban nasara ce a fannin kiwon lafiya a cewar hukumomin ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Timothy Obiezu ya yi hira da mahaifiyar tagwayen.
Wannan wata dama ce ta yin rayuwa mai inganci ga waɗannan tagwaye yara mata da ake kira Goodness da Mercy, masu watanni 17 bakwai da haihuwa. An haife su ne a watan Agustan shekarar 2018 da wata irin matsala da ta sa suka manne a ƙirji da kuma ciki. A lokacin da mahaifiyarsu Miriam Martins ke renon cikinsu, ba a gano cewa a haɗe suke ba.
Duk awon cikin da na yi bai taɓa nuna cewa a haɗe suke ba. Likitocin ba su san cewa sun manne da juna ba. Abin kawai da suka faɗa min shine suna kwance ne a wuri ɗaya a kuma mahaifa ɗaya.
An dai tura tagwayen zuwa wani asibiti mallakar gwamnati daga cibiyar kiwon lafiya da ke jihar Nasarawa, inda aka haife su bayan da aka yi wa mahaifiyarsu tiyata. A babban asibitin ƙasa da ke Abuja, likitocin yara da ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun yi ta sa ido kan tagwayen tare da renansu har tsawon shekara guda kafin a shirya yin tiyatar raba su. A wannan lokaci, mahaifiyarsu Miriam ta ce komawa gida ba tare da jariranta ba ya saka ta cikin wani mawuyacin hali.
Da na koma gida ba na son mutane su zo wajena, na yi ta jin kunya, sai ina gani kamar na tafka wani babban zunubi ne. A lokacin ban da masaniya cewa a wasu wurare ma ana haifan tagwaye a manne, sai na tsammani wannan shine karan farko. Sai ina ce ma kaina, me na yi haka da na cancanci wannan hukunci? Idan mutane sun zo wurina sai in ga kamar suna min zumbe.
Wannan dai shine karan farko da aka fara raba 'yan tagwaye da ke manne a asibiti da ya kasance mallakar gwamnati. An dai kwashe sa'o'i da dama yayin wannan aikin da aka yi na raba tagwayen, wanda aka gudanar a watan Nuwambar bara, kuma tawagar likitocin da suka yi aikin na ɗauke da mutum 78. Bayan da aka yi tiyatar, hukumomin asibitin sun sa ido kan tagwayen domin ganin ko wani abu mai sarƙaƙiya zai biyo baya, kafin daga bisani aka sallame su a watan Janairu. Emmanuel Ami shine likitan yaran da ya jagoranci tawagar ƙwararrun da suka yi nasarar raba 'yan biyun.
Abin da muka gani, girman hantarsu da ke jikinsu daidai take da girman hanta biyu da aka haɗa wuri guda. Dangane da abin da ya shafi raba su kuwa, muna yin amfani da kayayyakin aiki na zamani waɗanda suka taimaka mana muka raba hantar cikin sauri ba tare da an yi asarar jini da yawa ba.
Wannan haɗewa da tagwayen suka yi wani lamari ne da ba a saba gani ba. Hasali ma abu ne da ke faruwa sau ɗaya tak cikin haihuwa 200,000. Cikin shekaru 10 da suka gabata, sau 15 kacal aka ga irin wannan lamari a Najeriya. Sannan baya ga haka, yiwuwar tagwayen da aka haifa a haɗe su rayu bayan an raba su abu ne mai matuƙar wuya. Ministan kiwon lafiya na Najeriya ya ce wannan nasara da aka yi ta raba waɗannan tagwaye shaida ce cewa fannin kiwon lafiyan ƙasar ya ci gaba.
Wannan aiki da aka yi, mun gwada wa kanmu cewa lallai za mu iya. Sannan nasarar da aka yi za ta ƙara wa fannin kiwon lafiyar ƙasar mu kima a idon 'yan Najeriya.
A kowace shekara, 'yan Najeriya kan kashe miliyoyin daloli wajen neman magani a ƙasashen waje. Al'adar da hukumomin kiwon lafiyan ƙasar ke son su sauya akalarta. Mai yiwuwa wannan nasara da aka samu ta raba waɗannan tagwaye za ta iya sauya tunanin jama'a.